To insha Allahu ga wani sirri na bismillahi. To kamar yadda dai insha Allahu duk wani kun san yanayin ƙarfin sirrin bismillah. Wato bismillah tana da sirrika marasa adadi, kuma sirrikan bismillah suna da faɗi kuma suna da mustajaba. To amma insha Allahu yanzu za mu yi bayani akan wannan sirri na bismillah, ɓangaren abin da ya shafi buɗewar ƙwaƙwalwa da kuma ƙarin basira a ɓangaren ilimi. Wannan sirri ne na kafin tilawa, kuma akan ilimin addini ne ko na boko, kowanne irin ilimi mutum yake yi, kowanne irin karatu kake yi. To insha Allahu wannan sirri da za mu yi bayani a kan shi lallai yana taimakawa sosai wajen fahimta da kuma kafe wannan karatun idan an yi shi, da kuma ƙara fahimtar karatun kuma bayan an yi ya zauna in Allah ya yarda. Yanda ake yin wannan sirrin, da farko za a samu zuma farar saƙa. Bayan an rubuta shi wannan sirri da kuke gani a ƙafa 99, yawwa, tis'un wa tis'una kenan ake rubuta shi, adadin sunayen Allah a ɗari ba ɗaya kenan. To insha Allahu idan aka rubuta wannan sunan Allah da kuke gani bismillahin, to insha Allahu sai a saka sunan wanda zai sha wannan rubutun a tsakiyar wannan haƙuri. A saka sunan wanda zai sha wannan rubutun a tsakiyar haƙuri, sannan a wanke wannan rubutun. Ranar Lahadi ake yi, kada a manta, ranar Lahadi ake farawa. Kuma in aka fara wannan rubutun ana yin shi ne Lahadi guda uku. Ba wai tsawon sati ukun za a yi ta yi ba, a'a. Idan aka yi wannan Lahadin ba za a ƙara yin rubutun ba sai wata Lahadi wacce ta za wa wannan Lahadin ta ƙara zagayowa, sannan sai a ƙara yin wannan rubutun. Insha Allahu Allah ya sa an fahimci ya nake nufi. Tsawon Lahadi uku. Lallai wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne da zai taimaka wa kanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokan arziki a ɓangaren abin da ya shafi karatu. Lallai sirri ne mai kyau kuma mai inganci. Lallai a daure a jaraba shi insha Allah. In dai akan abin da ya shafi karatu ne, to in Allah ya yarda wannan sirrin zai taimaka ƙwarai da gaske. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma a wannan numban waya da take sama insha Allah.